Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabi wa sallim. Rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Gaskiya ta bayyana. An kawo littafin Shehin Wahabiyya Salafiya Izala Ibn Taymiyyah wanda Alƙasim Hotoro ya ƙaryata. Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Maqari ya ce babu wannan littafin, to yanzu gashi an kawo. Idan ba a manta ba, Prof ya yi magana ya ce Ibn Taymiyyah ya tabbatar da halaccin mutum ya je ya halarci kabarin wani salihin bawa ya mai addu'a kuma ya tawassali da salihin bawan nan Allah ya biya masa buƙatarsa, inda Profesa ya ce Ibn Taymiyyah ya ce wannan ya halatta, wanda Alƙasim Hotoro ya fito ya ƙaryata Profesa ya ce ƙarya yake, duk duniya babu wannan littafin na Ibn Taymiyyah da ya halatta haka. Idan kuma Prof ya isa ko shi ko wasu almajiransa ko wasu yaransa su kawo wannan littafin, in an kawo wannan littafin zai ba da dukkanin littattafansa na labirarinsa gaba ɗaya. To yanzu gashi an kawo. Ku kasance tare da mu yanzu a wannan tasha ta Tazkiya TV don yacca ɗaya daga cikin haziƙan matasan malaman ɗariƙar Tijjaniya a Sheikh Mujtaba Mai Ɓarota ya kawo wannan littafi.
Alkasim Hotoro, matsayinka matsayin ɗan pre-nursery ne, Professor Ibrahim Makari matsayin shi kuma matsayin professor ne. Ta yaya za a yi ɗan pre-nursery ya iya fahimtar karatun professor? Ta yaya za a yi ainihin ɗan pre-nursery ya iya fahimtar karatun lecturer? Kaga ai ba zai yiwu ba. Shi idan Professor Ibrahim Makari na magana, yana magana fa da malamai ne. Magana ne na ilimi. Magana ne wanda yake idan yayi magana ba wai magana ba ce ta wacce kawai zaka rubuta cikin Ahalari ko Ishimawi ko ka duba cikin Riyadu Salihina ko ka duba cikin Arba'una Hadis. A'a, magana ce wacce sai ka zauna ka yi tafakkuri kuma ka yi bincike aƙalla ba a kasara ba na kwanaki ko na satuttuka kamun ka iya idrakin maganar Professor Ibrahim Makari. Ai kuwa ka san mutum mai kamewa mai iffa irin Maulana Professor Ibrahim Makari babu yadda za ya fito da maganan abin da bai karanta ba kuma abin da bai gani ba. Duk abin da ka ji Professor Ibrahim Makari na faɗa a cikin littafi Ibn Taymiyyah ya faɗa, to tabbas Ibn Taymiyyah ya faɗa. To amma da yake kai ma jahilun ne murakkabun, ɗalibanka su ma jahilai ne murakkabai, sun zo suna ta korewa cewa wannan maganar da Maulana Professor Ibrahim Makari babu ita a cikin littafi, kuma tana cikin littafin ku Iqtida'us Siratal Mustaqim gashi. Bayan Iqtida'us Siratal Mustaqim na Ibn Taymiyyah ga Majmu'ul Fatawa gashi. Ballantana to ko ni yanzu ina ganin kai Alkasim Hotoro ai baka fi ni yawan littafan Ibn Taymiyyah ba. Ko ni yanzu Alkasim Hotoro ai baka fi ni yawan littafan Ibn Al-Qayyim al-Jawziyya ba. Saboda yanzu zahiri ai gashi nan bayan nan da littattafai ne, sannan gidan iyalai na ma ina da littattafai da yawa a maktabobi na. Amma kai ba sai dai a ganka a bayan leda fa, sai dai a ganka a bayan bana. Da kake da Awal littattafai, kana da littattafai har ka ce wai sai Maulana Professor Ibrahim Makari ko dai ya karanta ne a Google. Kai ne mai karatun Google ai. To saboda haka yan uwa bari sanya muku maganar Maulana Professor Ibrahim Makari ku ji. Idan kun ji maganar shi sai in zo in tabbatar muku da abin da Maulana Professor Ibrahim Makari yake nufi. Shi Maulana Professor Ibrahim Makari a maganar shi fa yayi gabas ne, su kuma su Alkasim Hotoro sun yi yamma. Wallahi ba su fahimta ma me yake nufi ba, ba su fahimta ma me Maulana Professor Ibrahim Makari yake faɗa ba. Shi Maulana yayi gabas ne fa, ilimin ya fi ƙarfin su. Abinda shi Maulana Professor Ibrahim Makari ke nufi daban, abin da su kuma jahilan da su Alkasim Hotoro da shi da jahilansa suke nufi daban. Bari sanya muku kuji.
Wanda wannan yana cikin abin da ya samar ma wasu da iskali da dama in suka ga wato mutum ya aikata wani aiki, ya je kabarin wani salihi yana roƙon Allah, sai su ce yana bautan salihi ko yana haɗa salihin da wannan bawan da Allah a cikin bauta. Wannan ko kusa ba haka ba ne, ko kusa ba haka ba ne. Wato haɗa abubuwa ne marasu alaƙa da juna. Ai tun da ka ji ma salihi ya je wajen ne saboda kyakkyawan zaton shi cewan albarkan wajen zai iya sawa ya zama dalilin da Allah subhanahu wa ta'ala zai amshi addu'a. Kuma Malamai sun tabbatar, zaka iya cewa ba wani malami na musulunci da ake jin maganansa, babu ko ɗaya wanda bai tabbatar. Az-Zahabi a cikin Siyar A'lamin Nubala, kissoshi da ya kawo na bayan Allah salihai, ya ce Allah kuma yana karɓan addu'a albarkacin ziyaran, watan wajen da suke, in bawa ya je wajen ya yi addu'a Allah na karɓa. Kai har Shekul Islam Ibn Taymiyyah ya faɗi wannan cewa idan bawa ya je wajen wani bawan Allah salihi, kabarin bawan Allah salihi, ba ce a tashi musamman aje ba, amma in mutum ya zo don bukatansa ya roƙi Allah saboda albarkan wannan bawan Allah salihi da yake kwance a wajen, ana sa ran Allah ya amsa masa, in ji Ibn Taymiyyah. Amma ya maganganu da yawa, ya ce dalilin amsawan saboda kyakkyawan itikadin mai addu'an ne. Saboda
To ‘yan uwa, ina so ku fahimci wannan magana na Maulana Professor Ibrahim Makari. Abin da Maulana Professor Ibrahim Makari yake ne ba fa yana nufin halak ne ka tashi ka tafi kabarin wani ka roƙi Allah ko ka roƙi wannan ya biya maka wata buƙata ba. Wannan Professor Ibrahim Makari yake nufi ba. Wannan mutlaƙan haramun ne ka je kabarin kowane ne ka nemi wannan mai kabarin ya biya maka buƙatar ka. Ba fa haka Professor yake nufi ba. Abin da wannan Professor Ibrahim Makari yake nufi, kamar yanzu misali ka je wani gari ko a garinka sai a yi rasuwa, sai ka tafi makabarta don birna wannan gawar da ta rasu, sai a ce maka ai wancan kabarin shehu wane ne, mutumin kirki ne, sai ka je gaban kabarin ka yi mai addu'a. In ka yi mai addu'a Allah ya gafarta mai zunubansa, sai ka ce kuma Allah mu ma ka biya mana bukatunmu, Allah ka Allah subhanahu wa ta'ala ka ba mu albarkacin wannan bawan Allah mai albarka, mutumin ƙwarai. Abinda Maulana Farfesa Ibrahim Makari yake nufi kenan. Kuma wannan tabbatacce ne a cikin littafin Ibn Taymiyyah da ya rubuta da hannunsa, gashi abin da yake nufi kenan. Ba yana nufin ka je kabarin swalihi ka roƙi swalihin ba, a'a, in ka je kabarin swalihin kai mai addu'a, kai ma ka roƙi Allah albarkacin shi, Allah ya biya maka buƙata. Kaga maganan prof ta yi gabas, su kuma maganan su ta yi yamma. Kuma kamar yadda prof ya magana da ainihin niyyarka mai kyau, bi itiƙadinka, niyyarka mai kyau, in kai wannan addu'ar sai Allah subhanahu wa ta'ala ya biya maka me? Ya biya maka ainihin buƙatarka saboda wannan niyyar taka kyakkyawa. Saboda mene? Saboda wannan niyyar taka kyakkyawa. An fahimta ko? Idan ka duba Ibn Taymiyyah al-Harrani a cikin littafin nan Iqtida'us Sirat al-Mustaqim Mukhalafat Ashabil Jahim, gashi idan ka duba Dabaqatu Daril Hadis irin nawa shafin, zaka ga inda Ibn Taymiyyah ya tabbatar da cewa ba laifi ana zuwa ziyaran kaburbura. Kabarin da Ibn Taymiyyah ya haramta a ziyarta shine kabarin manzon Allah, amma ya yadda za a je a ziyarta wasu kaburbura, kamar yadda shi ma a cikin littafin Al-Uqud Durriya za mu ji inda aka zazzo ziyaran kabarin Ibn Taymiyyah, har ma kabarin Ibn Taymiyyah na amfanar da wanda suka je wajen shi. Gashi nan za mu karanta a cikin littafin ku. Gashi banda kai Alƙasim Hotoro jahili da kiki ne, ga abu a cikin littafi amma ka ce babu. Littafin naku baka karatu. Yau in ba ku manta ba al'umma, jiya na kawo muku cewa ina so zan zo in yi wannan karatun, in yi raddi na ilimi ga waɗannan jahilan Alƙasim Hotoro da shi da ainihin sauran jahilansa. Kasancewar a ba ilimi haƙƙinsa, sai da na zauna daga shekaran jiya zuwa yau, sai da na sauke littafin nan daga farkon shi har ƙarshen shi, min gilafin ila gilaf. Wannan shine haƙƙi na ilimi. Kuma abin da Maulana Professor Ibrahim Makari ya faɗa, wallahi na gan shi ba ma wuri ɗaya ba, kuma zan karanta muku a cikin littafin na wurare da dama. Wurare da dama zaka iya zuwa kabarin swalihi ka roki Allah albarkacin wannan swalihin, Allah ya biya maka buƙata. Ibn Taymiyyah ya tabbatar. Inda ma ka ji Ibn Taymiyyah ke matsawa domin yayi magana akan wannan zuwa wurin kabari a mabambantan wurare, Ibn Taymiyyah yana kaurarawa ne saboda saddun zari'a, saboda waɗansu in an bar su za su iya mai da haka ya zama tunda manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa ij'alu min salatikum fi buyutikum wala tattakizu quburan, kuma irin la'ana Allahu Yahuda wan nasara ittakazu qubura anbiya'ihim masajida. Allah ya tsine ma Yahuda da Nasara sun mai da ainihin kaburburan annabawa masallatai. To saboda saddu zari'a, Kada a sake abin haka kawai ko a ce a je kabarin bayan Allah a yi addu'a, wasu su koma suna bautan waɗannan bayan Allah. Saboda haka ne Ibn Taymiyyah ya tsananta magana, ya tsananta saboda saddu zari'a. Amma ba wai dan haramcin ka je gaban kabarin salihin Allah ka yi addu'a sannan ka nemi albarkacin shi Allah biya maka buƙata. Wannan ijma'an Ibn Taymiyyah bai hana wannan ba. Yana nan a cikin littafin nan wurare daban-daban. Misali, idan mun duba shafi na 279, za mu ji inda Ibn Taymiyyah al-Harrani yake cewa ziyaratul qubur ja'izatun fil jumla. A je a ziyarci kaburbura, kowane irin kabari, to ya halatta jumlatan, ba wani musu, ba wani kokonto ko shakka aka haka. Kai, ya ce hatta qubural kuffar. Ibn Taymiyyah ce hatta kaburburan kafirai ma zaka iya zuwa ka ziyarta. Yadda za ku tabbatar a cikin zuciyar Ibn Taymiyyah akwai shahana, akwai kiyayya ta manzon Allah da su Alƙasim Hotoro suka shawo daga wurin malamin su Ibn Taymiyyah. Gashi Ibn Taymiyyah ya tabbatar da har kaburburan kafirai za a iya zuwa a je a ziyarta, amma kuma ya hana a je a ziyarci kabarin manzon Allah. Gashi shi ya rubuta da hannunsa hatta qubural kuffar. Saboda fa inna fi sahihi Muslimin an Abi Hurairah qala Rasulullah ista'azantu rabbi an astaghfira li ummi falam ya'zan li. Ya kawo wannan hadisin na Imam Muslim. An fahimta ko? Sannan in ka duba shafin har yanzu, shafi na 279, zaka ji inda Ibn Taymiyyah al-Harrani ya kawo hadisi, rawa Abu Dawud an Usman bin Affan qala kana an-nabiyyu idza faraga min dafn al-mayyit waqafa alai. In manzo Allah ya gama birna mamaci, yakan tsaya a wurin yi addu'a. Qala, sai manzo Allah ya ce istaghfiru li akikum, kuma dan uwanku addu'a, ku neman mai gafaran Allah. An fahimta ko? A yi ta a tare, yana a yi shi a tare, a yi shi a tare, ku haɗa baki ku ko a karanta abu kaza ga baki ɗaya, a yi sunna ne, a yi ɗai ɗai ɗai, wannan ya nashi shine ma bid'a. An fahimta? Gashi a cikin littafin istaghfiru li akikum. An gane ko? Wasallu lahu at-tasbita fa innahu al'ana yus'al. Sai ya ƙara rawaitowa, sai Ibn Taymiyyah ya ƙara cewa fa hadha nahu mimma kana an-nabi yaf'aluhu, ga ma kwatankwacin shi yadda manzo Allah ke aikata, wa ya amuru bihi ummatahu, kuma yake ba al'ummarsa umarni, inda quburul muslimina, a wurin kabarbaran musulmi, aqibat dafani, lokacin da aka gama birna mamaci, wa inda ziyarata, kuma lokacin da aka je aka ziyarci kabari, aka ziyarci mutum a cikin kabarinsa. Ashe ana zuwa a ziyarci mutum a cikin kabarin sa. Wal mururu bihim, haka in an zo wucewa daga makabarta, inna ma huwa tahiyatu lil mayyiti, wannan addu'an gaisuwa ne ga mamaci, kama yuhayya alhayyu, kamar yadda ake gaishe da rayayye. An fahimta ko? Wa yud'a lahu, ana ma mamaci addu'a, kama yud'a lahu, kamar yadda ake masa addu'a, idza sulla alaihi, idan an yi sallah a gare shi, qabla dafani, kamun a kulle shi, au ba'da, ko bayan an rufe shi. Wa fi daman du'a il mayyiti, daga cikin abubuwan da ake yi na damana na addu'a ga mamaci, du'aul hayyi li nafsihi, to nan kuma shi kuma rayayye zai iya ma kanshi addu'a. Misali, kabarin da kake na musulmi ne, mutumin kirki, ka mai addu'a, to mutumin kirki ne kai ma sai ka sa Allah albarkacin mutumin nan da ke cikin kabarin ne ma Allah ka gafarta min. Gashi Ibnu Taymiya ya kawo, gashi Alqasim Hotoro jahili a cikin littafin malamin ka, gashi Ibnu Taymiya ya kawo, gashi. Walisa'iril muslimina, ba ma kanka ba, har ma sauran musulmai zaka iya musu addu'a a gaban kabarin wannan bawan Allah. Gashi wannan kenan a cikin littafin malamin naku Ibn Taymiyyah al-Harrani. Sannan idan muka tafi shafi na 280 daidai, zaka ji Ibn Taymiyyah ya ce wa qad ikhtalafa ashabuna, haƙiƙa sabban mu sun yi saɓani, wa gairuhum, da wasunsu, hal yajuzu safaru li ziyaratiha, ya halatta mutum ya tashi kawai yayi tafiya saboda kabarin wani, saboda wata makabarta ko kabari? Sai ya ce ala qaulaini, a bisa magana guda biyu. Sai ya ce ahaduhuma, ɗaya daga cikin su, la yajuzu, bi halatta, wal musafaratu li ziyaratiha ma'siya, ka tashi ka tafi don wani kabari kawai, wannan sabo ne, wannan sabo ne, la yajuzu. Kuma la yajuzu qasru salati fiha, ka tashi dan wani kabari to ba za ka yi kasaru ba. Ka tashi kawai dan ka je ka ziyarci kabarin wani, to a hanyar tafiya ka in wani gari ne ba za ka yi kasaru ba. Sai ce wa haza qawlu Ibnu Badda wa Ibnu Aqil wa ghayruhuma, wannan faɗan Ibnu Badda da kuma Ibnu Aqil da kuma wanin su ne. To wannan fuska ta farko kenan. Sai ce wal wajhu sani, fuska ta farko, misali a haka ma a cikin maganan ma za a iya zuwa a je a ziyarci kabarin wani, akwai maganganu guda biyu. Wannan magana ce ta Ibnu Batta da Ibnu Aqil. Sannan fuska ta biyu kuma akwai malaman da suke ganin ma ya halatta.
Fuska ta biyu shi da Ibn Taymiyyah ya ce annahu yajuzu safar ilaiha. Fuska ta biyu, ya halatta ka tashi ka tafi dan wani kabari, ya halatta, inji Ibn Taymiyyah. Yace wa qala ta'ifatun min al-mu'arrikin minhum Abu Hamid al-Ghazali. Daga cikin malamai masana tarihi sun faɗa, daga cikin wa'annan malaman akwai Abu Hamid al-Ghazali, Imam al-Ghazali, akwai Abul Hasani Ibn Abdus al-Harrani wa Sheikh Muhammad al-Maqdisi. Yace su kuma sun tafi akan cewa zaka iya zuwa ka ziyarci makabarta, ka tashi kai tafiya don wannan kabarin, don mutumin cikin kabarin, ba laifi ba ne. To kaga ashe mas'ala ce ta ilimi, mas'ala ce ta me? Ta ilimi. Alkasim Hotoro ya tabbatar da kai din jahili ne, littafin malamin na kuma baka karantawa. Inda kana karantawa ba za ka zo ka karyata abin da ke cikin littafin ka ce babu. Gashi ni mai ɓaro ta daga shekaran jiya zuwa yau na sauke littafin gaba ke da karanta shi bango to bango, saboda in ba matsalan haƙƙinta. Shafi 300 wannan littafin, shafi wannan littafin gashi shafi 395, shafi 395, amma daga shekaran jiya zuwa yau na sauke shi baki ɗaya saboda matsalan a bata haƙƙinta. To Alƙasim Hotoro, ka ce babu abin da wallahi Professor Ibrahim Makari ya faɗa, akwai. Gashi idan ka duba shafi na 287 zaka ji inda yake cewa famin ma yadkhulu fi hadha qasdul qubur lid-du'a indaha. An fahimta ko? Fa inna du'a inda al-qubur wa ghayra min al-amakina yanqasimu ila nau'aini. Ibn Taymiyyah ce daga wannan abin da zaka gane a fuskanci wani kabari dan yin addu'a. An gane ko? Inda ha, a nan wurin kabarin, aulaha, ko ga wanda ke cikin kabarin. Fa inna du'a a inda al-quburi, lalle addu'a a inda kabarbara suke, wa gairiha, da wani inda kabari yake, min al-amakini, daga wurare, yankasimu ila nau'aini, yana kasuwa zuwa kashi biyu. Ahaduhuma, na farko, an yi hasila du'a'u fil buqa'ati bi hukmil ittifaqi la li qasdi du'a'i fiha, kaman yad'ullaha fi dariqihi. Kashi na farko, a ce addu'an ta sadu a buƙa'an da hukuncin ba wai ittifaqi ba ne, an yi nufin wannan abin, wannan makabartan ko wannan kabarin da addu'an. Kamar yadda Allah fi tsariki, kamar mutumin da ke roƙon Allah a yayin tafiyarsa a hanya. Wa yattafiq an yamurra bil quburi aw man yazuruha fa yusallim alaiha, kuma ya haɗu ma'ana ga mutumin da ke gushewa ta kaburbura ko kuma ya ziyarci kaburbura, fa yusallimu alaiha, sai ya sallama ga ma'abota kabarin, wa yas'alu Allah al-afiyata, albarkacin wannan kaburbura, kuma ya tsaya ya roki Allah, Allah ka ba mu lafiya. Kaga yayi addu'a, yayi tawassali da kaburburan tunda ya san na musulmai ne, akwai mutanen kirki a cikin, Allah ka ba mu lafiya. Ashe ka tsaya a gaban kabari ka yi addu'a, Allah ya maka wani abu na alkhairi, ba laifi ba ne. Ibnu Taymiya ya kawo, ya ce wa yas'alullaha al'afiyata lahu walil mauta, ka roƙa ma kanka au inda kaburbura suke, kuma ka roƙa wa mamacin, kama ja'at bihi sunnatu, kamar yadda sunna ta zo da shi. Sai Ibnu Taymiya ce fa haza wa nahu la ba'sa fi, wannan babu laifi. Alƙasimu Toro, jahilci ya muku yawa. Ka je ka tsaya gaban kabari ka yi addu'a wa kanka ko kama wani, kama mamata, la ba asafihi. Gashi Ibnu Taymiya ya ce babu laifi, amma ba kwa karatu. Maulana Professor Ibrahim Makari ya faɗa gaskiya, ya faɗa gaskiya. Amma bari sanya muku bidiyon ku ci gaba da ji, bari sanya muku.
Har yanzu dan yana magana ne a babin tawassuli da istighatha da sauransu. Kyakkyawan itikadin mai addu'an ne cikin wannan bawan Allah. Allah ya kalli nagar watan tsaftan zuciyan bawan, sai ya amsa masa. Saboda haka wannan ba ya da alaka da ibada kwata-kwata, in dai Allah ka roƙa. In dai Allah ka roƙa. Ga yanan muna gani a cikin lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah subhanahu wataala yana gaya mashi walau annahum zalamu anfusahum ja'uka. Allah fa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun. Allah fa duk inda bawa yake roƙi Allah fa Allah na kusa da shi, haka Allah ya ce. Wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, haka Allah ya ce. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun, haka Allah ya ce. Amma kuma sai gashi nan kuma yana walau annahum zalamu anfusahum Da ma su lokacin da suka zalunci kansu sun zo maka ya Rasulullah, fastaghfirullah wastaghfara lahum ar-rasul lawajadullaha tawwabar rahima. Kuma malamai suka ce duk daga hadisin Utbi nan ga hadisin Ar-Rashid da sallama ya roki Allah. To muhimmin abu dai shine ijma'an zuwa wajen kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dalili ne na samun amsa addu'an Allah subhanahu, addu'a da na bawa wajen Allah subhanahu ta'ala, saboda hurmatuhu mayyitan ka hurmatihi hayyan sallallahu alaihi wa sallam, hurmarsa bayan koma
Sallallahu alaihi wasallam. Kuna ji ko?
Na'am.
To zan ƙara maka jahili Alkasim Hotoro, abin da Professor Ibrahim Makari yake nufi sam, Professor Ibrahim Makari bai nuni da aje gaban kabari a nemi taimakon wanda ke cikin kabari ba. Abinda maganan Professor Ibrahim Makari yake nufi bai yi nuni da cewa mai kabarin shi ake zuwa a roƙa ba, amma in an je gaban kabari na bawan Allah mutumin kirki ko na Annabi Muhammadu, za ka iya ma na cikin kabarin addu'a Allah ya ƙara yalwata masa rahamarsa. Sannan kuma za ka iya cewa Allah alfarman na cikin kabarin nan ni ma ka biya min bukatata. Wannan kuma gashi Ibn Taymiyyah ya kawo a mabambantan wurare, saboda ku jahilai ne da kai da ɗalibanka gabaki ɗaya ba kwa karatun littafin, ba kwa karatun littafin. Ka duba shafi na 216 daidai cikin littafin Iqtida'us Siratal Mustaqim din Mukhalafat Ashabul Jahim, Ibn Taymiyyah ya kawo wani asari, ya ce warwiya anhu an Abdullahi ibn an Abdul Aziz bin Muhammad ad-Darudi ad-Dawarudi ya ce ra'aitu rajulan, na ga wani mutumi min alil Madina, daga cikin mutanen Madina, yuqadu lahu Muhammad, ana kiransa Muhammad bin Kaisan, ana kiransa Muhammad menene bin Kaisan. Yace ya ati, yana zuwa idza sallal asra, idan ya sallar la'asar mi yawmil juma'ati, ranar juma'a, wa nanu julusun, mu muna zaune ma Rabi'a, tare da Rabi'a bin Abi Abdurrahman, dan Abu Abdurrahman, fa yaqumu inda alqabari, sai mu ga ya tsaya wurin kabarin manzon Allah, fa yusallimu ala nabi, sai ya sallama ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa yad'u hatta yumsi, sai ya daga hannun shi kuma yana addu'a har sai yamma ta yi a kabarin manzon Allah. Gashi ga asari, sahabi ko tabi'i yakan tsaya a gaban kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi addu'a har sai yamma ta yi. Gashi Ibnu Taymiyyah ya kawo ana zuwa kabarin ko salihin bawa ko annabin Allah, bayan ka yi mai addu'a kai ma ka yi addu'a Allah biya maka bukatan ka albarkacin shi na cikin kabarin. Ibnu Taymiyyah ya tabbatar da wannan, ba wai yana nufin ka roƙi na cikin kabarin ya biya maka bukatan ka ba. Gashi wannan in ka duba cikin littafin Iqtida'us Siratal Mustaqim za ka gani. Fa yaqulu julasa'u Rabi'a, wanda suke zaune da Rabi'a sai su ce unzuru ila ma yasna'u hadha Ibnu Rabi'a, duba abin da wancan yake aikatawa. Fa yaqulu, sai ya ce da uhu, ku ƙyale shi, fa inna lil mar'i manawa, duk mutum akwai abin da ya niyya. Kaga inda haramci ne da bai kawo ba. To bari ku ji jahilai, Ibn Taymiyya ya tsananta gami da zuwa aje a ziyarci kaburbura ko kuma a riƙe su wurin bauta. Ya tsananta sosai a cikin littafin nan, ya yi maganganu a mabambantan wurare, a mabambantan wurare, kalla ma ta jidu wani fasali, domin shi wannan littafin ya gini ne akan fusul, fasululluka, fasali akan kaza ba akan babi ba, fasululluka. To kalla ba ka ga wani fasali wanda Ibn Taymiyyah bai magana akan mutane su tashi tafi wurin kabari ko su bauta mai ko su je neman wani abu a wurin mai cikin kabarin. To ya ce ya tsananta ne saboda saddu zari'a, saboda kar a ba mutane ƙofa su mai da kaburburan wurin bautan Allah ko wurin bautan gumaka ko wurin bautan kaburburan, amma ba wai dan a je kabarin bayin Allah a tsaya a gaban kabarin a nemi Allah ya yi wani abu na ya biya buƙata saboda albarkacinsu ba. Ibn Taymiyyah bai kora wannan ba. Ibn Taymiyyah ya tabbatar da wannan. Sai dai jahilcin ku ne ku da rashin karatun littafin malamin ku Alkasim Hotoro, shi yasa ba ku san wannan ba. Shi yasa menene ba ku san wannan ba. Shi yasa ba ku san wannan ba. To saboda haka ƴan uwa, wannan kashi na farko ne, kusan bana yin karatu yi tsawo, za mu yi karatun kashi uku, amma wannan saƙon a fara isan mu da Alkasim Hotoro, zuwa goben Allah ya kai mu zan fito da kashi na biyu, zuwa jibi zan fito da kashi na uku. Eh, zan fito da kashi na biyu, kashi na uku, saboda karatun na da faɗi. Mun nan fara musu highlighting ne a cikin littafin malaman su cewa maganan Professor Ibrahim Makari tana nan, Ibn Taymiyyah ya faɗa. Babu inda Professor Ibrahim Makari ya ma Ya ma Ibn Taymiyyah ƙarya. Ibn Taymiyyah ya faɗa wurare da dama, babu laifi ka je gindin kabarin wani bawan Allah ka yi addu'a wa shi mamacin, sannan ka yi addu'a albarkacin shi Allah ya biya maka bukatunka ko kuma Allah ya biya maka bukatunka. An fahimta ko? Amma ka roƙi na cikin kabari, wannan mutlakan haramun ne. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To ‘yan uwa, an ciya ma an ce gaskiya ɗaya ce, bayan ita sai ɓata. To yanzu dai gashi dai a Sheikh Mujtaba Mai Ɓarota ya kawo wannan littafi na Ibn Taymiyyah, wanda Ibn Taymiyyah ya faɗa ya tabbatar da cewa ya halatta mutum ya ziyarci kabarin wani bawan Allah ya je ya masa addu'a kuma ya nemi biyan buƙata, Allah ya biya masa buƙatarsa, ya tawassali da wannan kabarin na bawan Allah nan, kamar yacce Professor Ibrahim Ahmad Makarde ya faɗa, wanda Alƙasim Hotoro ya ce ƙarya ne, Professor ya yi wa Ibn Taymiyyah ƙarya. In an isa a kawo wannan littafin, in an kawo zai ba ta dukkanin littattafansa na karatu da ya mallaka na labirarinsa. To yau ga Sheikh Mujtaba Mai Ɓarota ya kawo kamar yacce aka ji ya kawo. Shin yanzu abin tambaya a nan, yaya mai Alƙasim Hotoro Izala zai ce a kan wannan littafi da shi Sheikh Mujtaba Mai Ɓarota ya kawo? Shin zai bata littattafan nasa ne ko kuma yaya? Muna jiran amsa. Allah ya ci gaba da ɗaura mu akan hanya madaidaiciya. A dai zamo tare da mu a wannan tasha ta Tazkiya TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai. Kuma kamar yacce Sheikh Mujtaba Mai Ɓarota ya faɗa, akwai kashi na biyu da na kashi na uku duk zai zo insha Allah, kuma za mu yi ƙoƙari mu kawo wa al'umma don al'umma su tabbatar da gaskiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.